Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 3 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Yau kwana 5 rabona da Memu, bata neme ni ba, ni ma kuma ban neme ta ba. Tun ranar kuma ban sake leka ko da ƙofar gida ba. Ina nan abun duniya duk ya biya ishe ni. Inna ta yi junin duniyan nan tana tambaya ta me ke damuna, ganin yadda kwana 2 duk na rame. Ce mata ne ba komai, bana jin daɗi ne. Wallahi Allah ya ga zuciyata ta kamu da matuƙar son Kaldum, domin duk irin mazan da nake haɗuwa da su kala-kala ban taɓa ganin wanda ya shige ni ba kamar sa. Amma na riga da na san na bar baya da ƙura domin Kaldum ya yi min nisan da ba zan taɓa cin masa ba. A haka Memu take nema ta ƙara tunkuɗa ni ƙarshen rami ta kai ni can ta baro. Ƙarfe 5 na yamma na fito shi ta cikin wani tsadaddan las da Memu ta sa na cinna wa inna wuta, sai da ta saya min shi, domin ita ma saurayinta ne saya mata. Irin shi za mu saka a wurin kamun ƙawar mu Hindu da za ta yi aure. 47,000 haka inna ta bani su cas. Yaya Naziru sai mita yake kamar zai dake ni. Kullum cewa yake ta fi so na fiye da su. Duk kuɗinta yanzu gare ni suke ƙarewa. Ita kuma ganin na zauna ina rusa kuka yasa ta ɗauko bankinta ta bige shi ta ƙirga su ta bani, sannan kuma ta bani 5,000 na ɗinki. Jakata na saka la'an matata, wayata kuma na riƙe a hannuna. Na fito gun murhu na tarar da Inna da Khadija suna girki, Inna ni kuma na gefe tana gyara alayyahun da za a saka a miya. Muryar tausayi ne domin in samu dama gun Inna na ce, "Inna, na fito." Kallo na ta yi daga sama har ƙasa ta ce, "Ina za ki je haka?" Ni ma kallon kaina na sake yi amma ban hango wani aibu ba, domin bubu ce aka yi min ta yi masifar kyau sannan kuma ta amshe ni ba kaɗan ba. Ni kaina na san cewa ba ƙaramin kyau ne ba. Murmushi ne tare da maraicewa na ce, "Haba Inna, kin san fa da bikin Hindu har gidan nan ta zo satin can da ya wuce ta kawo min katin gayyata. Yau ake kamu, gobe Juma'a walima, sai yinin biki Inna." Wata uwa harara Inna ni ta maka mun tana faɗin, "Shegiyar yarinya mai mugun kwaɗayin abin duniya. Duk wanda ya zo mutumin kirki sai ta ce ba ta son shi, ta fi son kullum tana gararan ba a yawon biki. To mu dai duk wani abin sharri ya faru da ke, duk wani abin sharrin da ya faru da ke, wallahi Allah ya isa ba mu yafe miki ba, tunda Allah ya gani mu dai mun yi iyayen mu. Ato, ko bawan Allah nan Naziru, ko bawan Allah nan Naziru, kullum bisa gaya miki gaskiya yake. Shi kuma Salmanu idan ya sa kafa ya fice baya dawowa sai 10 na dare. To ina zai san sharrin da kike kullawa?" Wani irin haushi Inna ni ne na ji ya turnike ni tun na hau bambami ina faɗin, "Ni dai Inna ni kin dai ga duk kwanakin nan babu ruwana da ke ko? Ki fita a harkata kamar yadda na fita a harkokinki. To shikenan." Harara inna ta maka mun tana faɗin, "Yi mata rashin kunya tunda yanzu gani kike kin isa da kowa. Kin girma ko?" Ƙara cewa ne kamar zai kuka na ce, "Inna, dan Allah mana ki yi haƙuri kin ji, ba fa zan wuce 7 ba." Gyara kanta ce ta ce, "Kada ki wuce magarba Kulsum, dan Allah. Allah ya tsare." Murmushi ne na ce, "Na gode inna, insha Allah ba zan wuce ba." Kallon inna ni ne ina dariya na nufi ƙofa na ce, "Ƙawata na fita sai na dawo." Harara ta ce ta ce, "Yar iska munafuka, kin yi da ubanki Sha'ibu mai sai da gwanjo." Sai kuma ta juya ta kalli Khadija tare da miƙa mata ƙaramar waya. Wayar ta kira Itel ta ce, "Ungo Hadiza, kamo min lambar shegen yaron nan da na ba kuɗi na ya siyo min akuya. Yau kusan sati 2 babu akuya babu labari. Matsalar ba ƙauye kenan." Dariya Khadija ce ta ce, "Ke inna ni ke fa kika je har gidansu kika kai masa kuɗin nan kuma kika roƙe shi. Ke raba ni ai duk ƙila ma bakin ku ɗaya." Kamo mata Khadija ta miƙa mata ta tayi tana faɗin za ta je ta yi sallah. Wajen mai makeup ɗinmu na cimma Memu saboda ina fitowa na kira ta ce tana can. Kallo na ta yi murmushi ta ce, "Kulsum, kin ganki kuwa? Ko muna faɗa ne kin bari shedan yayi tasiri a zuciyarki game da ni?" Girgiza kaina na ce, "A kawai dai na ɗan ba kaina hutu ne." Sake kallo na ta ce, "To wallahi baki ga yadda kika yi kyau ba.
Wallahi da na ganki sai na ji na raina kaina a les ɗin nan. Ni dai ban ce mata ci kanki ba, haka mai makeup ɗin har ta gama mata. Na riga na gama fahimtar ta a wannan fannin, duk abin da muka yi sai ta mita tana faɗin nawa ya fi nata. Tun ina damuwa na zo na gane kalarta ta rayuwar. Ana gama mata ta ce a yi min, na ce a'a na gode. Light makeup ɗin da na yi ta ishe ni ma. Wani saurayinta ta kira ya zo ya ɗauke mu zuwa Damba don can ne ake bikin. A motar take tambaya ta wai ya maganar da muka yi, na ce mata ta bari za mu yi magana. Muna zuwa muka haɗe da sauran ƙawayen mu su Kubura. Duk yanda suke son hulɗa da ni Memu ba ta so, sai ta ce ai ajinmu ba ɗaya ba. Kuma kafin ma in san ta su na fara sani. Dan bana manta haɗuwar mu ta farko da Memu shekara 3 da suka wuce wurin bikin wata ƙawata muka haɗu. Duk zatanta daga gidan wasu hamshakan masu kuɗi nake. Sai daga baya ta gane ai ni ɗin 'yar gidan Malam Shehu ce. Su ma ɗin da ya haka suke kamar mu. Amma ita gidansu mamanta su huɗu suke. Su kuma 'ya'yan gidansu sun kai kusan su 30. Tunda muka haɗu ta shige jikina ta hana kowace ƙawa ta raɓe ni. Biki in ya kai bangon duniya sai mun je sai mun yi anko. Domin komai tsadarsa haka muke siya. Ko kuma kawai mu siyi sababbin kaya na kece raini mu ta ɗinka muna fafa. Ita daga sakandare bata ƙara gaba ba, ni kuma tunda na gama ya Naziru ya ce wa baban mu a nema min makaranta. Na dinga kuka wiwi na kafe na ce bana son ta. Ni ba zan yi makarantar da zan yi FCE ba. University nake so, kuma sai na yi kuma ita sai na yi JAMB. Haka na yi JAMB har sau biyu ban ci ba, shine ya Naziru ya ce a nema min in fara diploma a ABU Zaria saboda can yake digiri ɗinsa wanda a yanzu yake final year. Gefe ta jani tana faɗin, "Kulsum, wai me kika yanke ni? Da zafi zafi fa akan biki ƙarfe." Girgiza kaina ne ce gaskiya a Amimu. Na gama hangawa ba zan iya ba. Ko fa hannuna bai taɓa riƙewa ba, ta ya zan mishi wannan sharri? Cikin fushi ta ce, "Haba baby, ba kya fahimtar zance. Ke wa me yasa kike haka? Wurin mahaifiyarsa fa za mu, daga nan magana ta ƙare. Sai zancen auren ku kuma. Haba dan Allah, ko ni ce nake son mutumin nan, iyakar abin da zan yi kenan." Ajiyar zuciya na sauƙi na ce to shikenan mu bari gobe. Cike da farin ciki ta ce Allah ya kai mu. Daga gobe zan fara ƙirgen date ɗin bikin ƙawata. Daga nan muka wuce muka shiga harkar biki. Duk irin jan kunnen da inna ta yi min na cewa kada na wuce magarba bai shige ni ba. Domin ganin yadda gurin ya dawo haske sai abubuwan burgewa ake, ban san ma cewa 8 ta yi ba. Har da minti 17. Inna lillahi kawai na shiga furta bayan duk ilahirin jikina ya ɗauki rawa. Da gudu na je na raɗawa amarya inda cewa na tafi gida, dare yayi, sai idan Allah ya kai mu gobe. Hannun Memu na janyo wadda ta baje a filin DJ sai dirkar rawa take. Kallo na ce bayan mun fito wajen hall ɗin ta ce ya dai. Sikirin ɗin waya ta nuna mata alamun ta duba lokaci. Ina zara ido. Me muke duba lokaci fa? 8 ta yi. Inna ta ce kada na wuce magarba. Tsaki ta ja ta ce to ki bari mana ɗan ƙarasa. Sun ce 9 fa za a tashi. Da sauri na girgiza kaina na ce no Memu, gaskiya ba zan iya kaiwa ba. Ki duba fa nisa daga nan zuwa filin jirgi, gaskiya mu tafi kawai. Numfashi ta sauke ta ce shikenan bari na kira su des. A gabana ta kira shi ya ce yana hanya, ganin har an kwashe kusan minti 20 bai zo ba. Ya sa Memu ta kalle ni ta ce bari na je na yi sallama da Hindu. To kawai na amsa mata ina nan, babu abin da yake raina sai inna da baba. Ganin wasu mintuna 5 sun ƙara shuɗewa Memu bata ma fito daga hall ɗin ba. Ballantana yi tunanin su des ɗin ya zo. Ya sa na fita kaina tsaye. Har na kai titi ko mai keke ban ga ya gifta ba, hakan ya ƙara ɗaga mu hankali. A titin ma motoci ne kawai ke gudu. Duk mashin ɗin da za ka gani akwai mutum ko keke napep. Kuma ga lokaci sai ƙara tafiya yake. Hakan ya sa na yanke shawarar tarar lift ba tare da tunanin me zai biyo baya ba. Mota kusan uku na tare ba wanda ya tsaya sai a ta huɗu. Ko ita sai da mamallakin ta kamar ba zai tsaya ba, sai kuma gashi yayi ribas ya dawo. Yana zuge gilas ɗin motar na kutsa kaina ciki. Na ce don Allah lift za ka ɗan min. Murya da ta daki masarrafar jina ta saka ni daskarewa. Tamkar wutar lantarki ta ja ni haka na ji. Tun daga babban yatsan ƙafata har zuwa cikin masarrafar tunanina. Domin murya ce wadda har na koma ga mahaliccina Ba zan taɓa manta da ita ba. Ke, me kike yi a nan a wannan lokacin? Jikina na rawa na waro ido na kalli gefen mai zaman banza, sai yanzu na ruwa da shi. Muryata na rawa kamar wadda aka shaƙe. Na ce daga wurin bikin ƙawata nake. Cike da mamaki ya maimaita kalmar ƙawa. Tuna hawaye sun ciko idona, ban san lokacin da na gyaɗa mishi kaina ba, na ce i. Bayan ya kalle ni 'yan daƙiƙu sai kuma ya kau da kai tare da yin tsaki. Ya kalla abokin shi ya ce, Jordan, mu tafi kawai. Cikin tausaya Jordan ɗin ya kalle shi ya ce, amma Zurmi. Girgiza kai ya ce, ƙyale ta da Allah, mu tafi kawai. Tun lokacin da muka haɗa ido sau ɗaya na soke kaina ƙasa, ban sake ƙirgin kallonsa ba. Kuma na yi da na sanin wannan daren da na yi yau. Ban ankara ba na ji an rufe ƙofar motar kawai sun wuce. Kuka na fashe da shi a raina ina tambayar kaina wannan wace irin makauniyar ƙaddara ce. Wai shi wannan mutumin kallon fayar iska yake min. Ina cikin rera kukan rashin dalili na ji hon lokaci da ya karaɗe min dodon kunne na. Da sauri na waigo ina kallon wane ne wannan. Shigo! Abin da na ji wanda aka kira da Jordan ya furta kenan. Ban tsaya wani tunani ba na fada bayan motar tare da laɓewa bayan kujera. Ina mai sunkuyi da kaina ƙasa. In nace kawai a cikin raina. Bayan tafiya ta ɗan lokaci na ji an tsaya, hakan ya sa na ɗago kaina lokaci ɗaya. Idanuwa na suka sarkafe cikin na juna ta madubin motar. Sauran ɗauke kanshi ya tare da faɗin, Malama, sauka ki je hotel ɗin da zaki je. Saurin katse shi ne da faɗin, ni gidanmu zan je. Ki nuna min gida a wannan roundabout ɗin. Malama, sauka na ce. Kamar wata gurguwa haka da murgina na sauka daga motar, ko arzikin rufe ƙofa ban samu ba. Maganarsa ba ƙaramin ƙona mini rai ba, amma na rantse da wanda raina yake hannunsa sai ya yi nadamar wannan kalmar da ya gaya mun. Ko a nan ɗin sai da na tafiyar kusan minti 10 sannan na samu mashin ɗin da zai mai da ni gida. Har suka isa gida babu wanda ya yi wani magana. Ganin Kaldun ɗin na shirin sauka, Jordan ya kalle shi ya ce, waccan yarinyar fa? Wani irin kallo Kaldun ya watsa masa yana faɗin, wace yarinya kake magana? Kai tsaye Jordan ya ce, wacce muka ajiye mana. Kai tsaye ya ce, ni ban san komai a kanta ba, kawai dai ka san yaran zamanin nan ba su da kunya. Yanzu daga neman lift ɗin nan za ta iya maƙale maka. Gyaɗa kai Jordan ya alamun gamsuwa ya ce, shikenan, Allah ya huta gajiya, sai mun haɗu. Na gode. Daga haka ya juya suka wuce. Jikina na rawa na tura ƙofar gidan tare da yin sallama a hankali. Sai dai sallaman maƙalewa ta sanadiyar wani wawan marin da ya Nazir ya sauke min tare da faɗin, daga gidan uban wa kike? Wani irin ihu na saki tare da dafe kunci na saboda ba ƙaramin ratsa ni marin ya ba. Ina faɗin, wayyo Allah innata. Sake kai min duka yana faɗin, ke dai Allah ya shirye ki, ba kya jin maganar iyayenki ko? Makarantar ma ba za a kai ki ba don ubanki tunda halin da kike yi kenan. Daga yau na hana miki fita cikin gidan nan ko nan da ƙofar gida. Wallahi sai dai inda kwakwaran dalili. Idan kuma bana nan na jikin fita, idan na da sai jikinki ya gaya miki. Baba da shigowar shi kenan ya kalle ni ya ce, Ummu Kulsum, abin da kika zaɓa a cikin rayuwarki kenan ko? Cikin kuka da hawaye na ce, Baba, don Allah ka yi haƙuri, mashin ne ban samu ba shi yasa. Wucewar shi ni kuma na ruga da gudu na shige ɗakin innani tare da haye gadon ta mai rumfa na naɗe can ƙarshen gado ina ci gaba da riskar kuka na. Ɗakin ya shigo yana faɗin, ina kike? Sai da inna ta miƙe tana faɗin, kai dai Naziru an yi mugu kawai azzalumi, duk dukan da kai mata bai ishe ka ba sai ka biyo ta nan, hala jikin ƙarfe ne da ita ko? Cike da jin haushin maganar ta, yaya Naziru ya ce, ina shigowa gidan nan ko jakata ban ajiye ba. Kika shiga rattaba mu abin da yarinyar nan take, kuma shine yanzu zaki zo kina gaya min wata irin magana. Yanzu Naziru ni ce mai zancen banza? To ƙanin ubanka Ayuba mai kanta shi ka faɗawa haka. Tsaki yaya Naziru ya ja tare da ficewa kawai daga ɗakin. Juyowa ce inda nake jin shashsheka kuka ta ce, ke dai an yi sheɗaniyar yarinya wallahi. Yarinya kamar mai bakin uwa. Allah ne shaida, ni ce shaidar Habiba. Da zaki fita a gidan nan sai da kika ɓata mata rai. Wallahi ki guje wa duniya tun kafin duniya ta yi miki juyin masa. Ni dai ƙyale ta ne ban tanka mata ba, kada ta kira shi ya zo ya ci ubana.
Ina nan sai da 11 na dare ta buga sannan na fito ni alwala. Na wuce ɗakin mu ina faman zare ido. Kada yaya Naziru ya shigo ya rufe ni da duka. To masu sauraro, a nan zan.